أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a jeren giyan shirye-shirye da suke zuwa muku dangane da abin da ya shafi waƙi'an Karbala, wanda a ciki mukan kasance a cikin zauren tare da matasanmu waɗanda mukan kawo abin da ya shafi wani maudu'i da yake da alaƙa da Ashura ɗin, wanda a ƙarshe mukan yi masu tambaya, ya zamo sun fito mana da wasu abu da suka samu a cikin wannan maudu'i ɗin. Kamar yadda kukan sani, mukan kasance tare da matasan namu a cikin zaure, wanda za mu koma gare su domin jin sunayensu daga gare su. To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Mustapha.
Muhammad Mustapha.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Ismail.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulrahim Muhammad Sani.
Na.
Assalamu alaikum. Sunana Haidar Muhammad Sani.
To, muna yi muku barka da zuwa tare kuma da taya ku juyayi na waɗannan kwanuka, kwanukan baƙin ciki da juyayi, kwanuka na jaddada juyayi da baƙin ciki da abin da ya faru da iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shirye-shiryen da ya gabata ko shiri na ƙarshe da ya gabata, mun yi ishara akan yanayi da halin da al'ummar musulmi ta koma a daidai wannan zamani ɗin, ko mu ce musamman mun faro tun daga barin Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi duniya, da lokacin Al'imamu Ali alaihi salam, da yunkurin da ya yi na kawo gyara, kamar yadda Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shi ma ya canja yanayi, ya ko mu ce ya yi gyara al'umma daga yanayi mummuna zuwa kyakkyawan yanayi. Hussein alaihi salam ya ƙara tarar da abubuwa sun ƙara rincaɓewa, sun lalace fiye da yadda suke a baya a zamunan da suka gabata. Ya zamo an dawo da jahiliya da sabon riga, ana ayyuka duk da Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya hana, ta yadda ya zamto addini ɗin ya zama wani abu na daban wanda ba a kan yadda Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya so al'umman ta kasance ba ko? Wanda wannan ne ya sa Al'imamul Hussein alaihi salam ya ce lallai wajibi ne a gare shi, kuma shi ne mafi cancantan al'umma da ya kawo gyara, saboda shi ne wa? Shi ne a mahanganmu wane ne shi? La, Imamu Hussein ba. Al'imamul Hussein muke magana. Shi ne wane?
Jikan manzan.
Shi ne jikan Manzan Allah, mafi kusanci da Manzan Allah a wannan lokacin, ko ta jini kenan. Sannan a lokaci guda kuma mu mun yi imani cewa shi ne wa?
Khalifan.
Shi ne imami khalifa na Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da ingantaccen nassi da Manzan Allah yake cewa na bar maku khalifofi a bayana guda 12 ko? Wanda na farkon su shine Imamu Ali alaihi salam, na biyun su shine al-Imamu Hassan, dan uwa kuma yaya ga al-Imamu Hussein, na ukun su ya zamo al-Imamu Hussein alaihi salam, wanda muka ce shi ma ɗaya ne daga ciki kuma na a'imma ɗin ko ɗaya ne daga cikin jagorori. Wannan a cikin 12 kenan. A wani wurin kuma Manzo Allah yana ce mana Hassan da Husaini shugabanni ne a duniyan nan kuma da lahira ko? A duniya shugabanni ne, a wani wuri na cewa su ne shugabannin samarin aljanna ko? To wato duk wanda ya bi al-Imam al-Husaini alaihi salam zai zamo ya tashi a ina? A aljanna, inda ya mun bi shi da gaskiya ko? To Allah ya ba mu ikon hakan. Daga cikin abubuwan da al-Imam al-Husaini alaihi salam ya gaya mana na hadafin shi shine kawo gyara. Wannan yanayin da ya samu kansa, yanayin da al'umma ta samu kanta a ciki ko aka jefa ta a ciki, ya canja wannan yanayin mummuna zuwa yanayi Kyakkyawan yanayi.
kyakkyawa.
To, akwai tambayoyi da yawa da za su zo mana ko? Cewa to menene gyara? In aka ce ana son a yi gyara, A ba abu yana so ya mana magana, ya ba mu amsa.
Gyara shi ne masalan inda an keken ka ta ɓalle, sai ka je ka gyara ta.
In?
In dai keke ta ɓalle ko ko sai Abinci abu, sai ka gyara inda ya ka iya.
In keke ta ɓalle, masha Allah. Na'am, gyara kenan. A mahangan Malam
Muhammad.
Malam Muhammad Mustapha.
Mustapha.
To wannan ma gyara ne, amma yana da faɗi ko? Akwai gyara a cikin ɗan adam, shi ma yakan yi gyara ko? Wani lokaci mutum gyara, kamar yadda muka sani, shine cewa canja wani yanayi daga mummunan yanayi, canja yanayi daga mummuna zuwa kyakkyawa ko? Daga mummunan hali da al'umma take ciki ta canji zuwa kyakkyawan hali, daga mummunan yanayi zuwa kyakkyawan yanayi ko?
Kyakkyawa.
Ɗan adam ma wani lokaci yakan nemi gyara, kan ƙoƙari ya gyara da kanshi ko? Mu ma muna so mu gyara kanmu ko mu ɓata kanmu? Mu gyara kanmu.
Kanmu.
Mu gyara tunaninmu ko? Tunani ma ana gyara ko ba a gyara? Yana lalacewa? Tunani yana iya lalacewa ko? Idan tunanin mutum ya lalace, aikin shi zai yi kyau?
A'a.
Tunanin mutum shi ne yake haifar da aiki. Duk yadda ka ga mutum yana aiki ko? Duk abin da ka ga yana yi, to asalin wannan abin daga tunanin shi ne. Don haka yana da kyau mu fara gyara me? In muna son aikin mu yayi kyau, aikin mu ya zamo irin na al-Imam Hussein alaihi salam, me ya kamata mu gyara? Tunaninmu. Ya muke tunani? A lokacin da tunaninmu ya zamo mai kyau, aikin mu zai zamo mai Mai kyau.
Mai kyau.
Saboda shi wannan tunanin menene yake samar da shi? A shi wannan aikin menene yake samar da shi?
Tunani.
Tunani. To dole a karan farko, a matsayinmu na Husainawa, masoya al-Imam Hussein, wanda al-Imam Hussein alaihi salam ya ce mana yana son gyara ne, gyaran nan ta ɓangarori da yawa. To mu ma dole mu me ya zamo mun kalli kanmu, mu gyara kanmu. Yaya za mu gyara tunaninmu? Muna wannan tunanin? Muna yi ko? Ko ba ma yi? Ba ma yi?
Muna yi.
Yawwa, to ina ce ba ma yi. To in ba ma yi ma, mu dinga yi, mu dinga tunanin ya za mu kyautata tunaninmu saboda aikinmu ya yi kyau. Saboda ma dama aikinmu ta yi kyau, natija ne na tunani. Tunanin nan ya za a yi mu gyara shi? Ta hanyar ilmantar da kawukanmu ko? Mu yi ilimi, mu san me ya kamata mu yi, menene bai kamata ba. Lokacin da mutum bai yi karatu ba, bai yi ilimi ba, ilimi da ma'anan dukkanin ilimi ko? Ɗan adam, mu da muka ce mu Husainawa ne, me ya kamata mu yi? Mu zauna mu ma mu yi tunani. Al'ummu suna cikin matsaloli ko? Al'umma mu komi lafiya lau?
A'a.
Akwai abin da ake buƙatan a gyara?
Eh.
Kamar me? Kamar me kake gani ba daidai ba da ake da buƙatan a gyara cikin al'umma?
Wannan mutane su zama suna kyautata wa junansu.
Kyautata ma juna. Kai, kaga misali mai kyau. Ga Muhammad Mustapha na, shi ma zai gaya mana yake. Me kake gani ana yi a cikin al'umman da kake ciki wanda bayi da kyau, kake gani ya kamata a gyara?
In dai wani babba yana da ƙarfi, to sai ya daina ƙwace mishi abubuwan shi.
A daina zalunci ko? Rashin zalunci, kada a yi zalunci ko? Zalunci ya tsaya a cikin al'umma, a daina yin shi, a kauda shi, a ɗage shi ko? Shi ma abu ne mai kyau. To yanzu kullum a matsayinka na yanzu kana son a canza wannan abun ko wannan yanayin ya canju ko? Ya koma yanayi mai kyau ba zalunci. To ya kamata? Ya kamata mu dinga tunanin ya kamata a yi haka? Ya kamata mu yi tunanin to yanzu me za mu yi wurin ganin cewa wannan zaluncin da ake an daina ko? Wato tunaninka yana mene? Yana kan wannan ko? Akan cewa yanzu ya za a yi wannan zaluncin da ake yi, menene za ka yi, wani irin gudunmuwa za ka ba da wurin ganin cewa an daina zalunci. To haka ne ya kamata dukkaninmu mu dinga kallon al'ummanmu, mu ga al'umma wata matsala take fama da shi, ta ya za mu iya taimakawa wurin cire wannan abun. Shi ne gyara ko? Mun zamo Husainawa kenan, mun zamo masu son kyawo gyara. Tunanin al'umma ne bai da kyau, ya za a yi mu gyara shi? Zalunci ake yi, menene ake yi? Dukkanin waɗannan, kamar yadda muka ce, asalin shi daga tunani ne.
To ya za a yi mu gyara tunanin mutane ya zamo tunaninsu mai kyau, sai ya zamo sun daina zalunci? Duk wani abubuwa ne da wanda ya kira kanshi Bahusaini ya kamata ya ringa nazari, ya dinga tunani a kai, ya kuma dinga yin sa'ayi wurin canja wannan yanayin mummuna zuwa yanayi kyakkyawa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, a nan za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah in muka dawo zai zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma jeren giyan shiri ne da yake zuwa muku mai taken Matasan Ashura. Kamar yadda ku sani, kafin tafiya muna tare da matasan namu inda muke tattaunawa kan abin da ya shafi kawo gyara a cikin al'umma, wanda yake ɗaya ne daga cikin hadafofi da Al'imamu Ali, Al'imamu Hussein alaihi salam ya faɗa mana cewa shi ne abin da ya fito da shi domin kawo gyara ɗin. To mun dawo daga hutu ko? Muna magana akan kawo gyara ko? Yin gyara. Muka ce ya kamata farko ya zamto mun gyara menene kafin Gyara tunani, saboda tunani shine yake haifar da aiki.
tunani?
Tunani natija ne na me?
Aiki.
Na ayyukanmu. Ayyukan da muke yi natija ne kai na tunaninmu ko? Ayyuka ne natija na tunani ko? To don haka lokacin da aiki ya kyau, lokacin da tunani ya kyau,
aiki ma zai kyau.
Zai kyau. Lokacin da aiki ya kyau,
tunani ma zai kyau.
To wannan dai shine muke magana ko? Tunaninmu ya yi kyau. To muka ce ta yaya ne za mu kasance Husainawa na gaskiya? Shine abin da za mu yi, kowannenmu ya dinga kallon al'umman da yake cikin rayuwa. Kamar yadda Al'imamu Husaini ya kalli al'umma ne ko? Kamar yadda kakansa shi ma ya kalli al'umma ne. Wane ne? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da ya kalli al'umma ya ga miyagun abubuwa da munanan abubuwa, sai ya zo ya ce wannan dole a kawo canji a ciki ko? Dole a kawo gyara ya zamo rayuwa ya yi kyau. Saboda rayuwa ne, rayuwan dabbanci ake yi zamanin jahiliya. Wasu dabbobin ma ba za su yi irin wannan rayuwa ɗin. Don haka dole a kawo canji. Haka nan Al'imamu Ali alaihi salam da ya zo shi ma ya yi ƙoƙarin canza yanayin da aka dawo da shi. Sannan shi ma ɗan uwan Imamul Hussein alaihi salam, kamar yadda muka ishara, shi ma yunƙurin shi kenan na ya ga ya canza wannan al'umma ɗin da munin halin da take ciki. Don haka mu ma za mu ansa cewa mu Husainawa ne a lokacin da muke tunani da yin nazari da yin bincike da yin ƙoƙari wurin canja yanayi mummuna da al'ummarmu take ciki zuwa yanayi Kyakkyawa.
kyakkyawa.
Wannan sai a ce to kai lallai ba Husaini ne. Amma idan ka zamo cikin maɓarnatan al'ummanka, al'ummanka na ɓarna, kai ma kuma kana taya su cikin wannan ɓarnan, dan Allah wannan Bayazide ne ko ba Husaini?
Bayazide.
Bayazide ne, saboda aikin ɓarna aikin wane ne? Yawwa, Imam Husaini ya ce mana bai fito saboda ɓarna ba, bal saboda me ya fito? Gyara. To mu a cikin al'ummarmu mu ma kada mu zama maɓarnata, mu yi iyayenmu mu zama mutanen kirki, saboda ya zamo mun yi gyara ne ba ɓarna ba. Mu dinga tunani tun daga yanzu muna matasa ko muna tunani, to waɗannan matsalolin da nake gani a cikin al'ummata, ya za a yi in kau da wannan matsala? Mutane ba su da tunani mai kyau, ya za a yi in samun musu tunani mai kyau? Ni ya za a yi? Karan farko kanka za ka fara tunani ko? Saboda wanda bai da abu bai badawa, ko yana badawa?
A'a.
Wanda bai da abu bai badawa. In kai baka da kyakkyawan tunani, za ka iya sa mutum ya zamo wanda kake so su zama masu kyakkyawan tunani suna da shi?
A'a.
Ba zai zamo haka ba. Don haka dole mataki na farko, sharaɗi na farko da ya kamata mu fara dubawa shine mu ko? Ni ya za a yi in zama mai kyakkyawan tunani? Ya za a yi zama mai kyakkyawan aiki? Ya za a yi in zama ba Husaini na gaskiya? Daga lokacin ne idan ka samu wannan, sai ya zamo mai ka iya canja al'ummanka ko? Wannan tunanin daidai gwargwadon yadda hali ya baka dama ka yi aiki ko? Aiki ba riya, ba dan abu ba, kamar yadda Al-Imam Hussein alaihi salam yake ce mana, ba dan riya ya fito da alfahari ba ko? Kakkai alfahari, kada ka yi riya, Ka yi sabida Allah. Duk irin waɗannan abubuwan Imam Hussein alaihi salam yana gaya mana ne kada mu yi dan wannan abubuwan ko miyagu. Mu yi mu tsarkake niyyarmu, kuma mu yi ƙoƙari wurin kawo canji da gyara da canja mummunan yanayin da al'ummarmu take ciki zuwa kyakkyawa. Da haka ne kawai za mu zamo mu ne Husainawa. Da haka ne muke iya bugan ƙirji mu ce mu Husainawa ne. Amma lokacin da muke ɓanna, lokacin da muka ga ɓanna muka yi shiru, ko ƙila kai baka ɓannan amma ka gani ka yi shiru, baka zalunci wani ba amma ka ga an yi zalunci ka yi shiru, shi ma wannan alama ne na me?
Yazidawa.
Baka cikin masu kawo gyara, kana goyon bayan maɓannata, saboda shiru alama ne na yadda wani lokacin ko. To kar ka zama azzalumi, kada ka zama mai shiru in ka ga an zalunci wani, kada ka ce sai kai, ba sai an zo kanka sannan za ka zamo ka ji zalunci ba. Ka san wasu mutane suna da wannan ko, idan su ba a taɓa su ba, ba su da bai dame su ba, amma idan su aka taɓa sai su ji raɗaɗi, sai su yi kuka, sai su ce me yasa ba a taimaka musu ba. Alhanin ita al'umma gaba ɗaya take, rayuwanta iri ɗaya ne, al'umma ce guda ɗaya, ba mutum ne shi in yana ganin kanshi a ware to zai kai ga ya halakar da kanshi da kanshi a wani lokacin. Dole ne ka kalli al'umma a matsayin al'umma. Yanzu idan aka taɓa wannan, yanzu kamar jikinka, kamar yadda manzo Allah yake cewa mumini kamar menene? Kamar gini. Menene gini yake yi? Sashin shi na ƙarfafan sashi ko? Haka ne, kamar jiki ne. Jikinka yanzu idan ƙafanka na ciwo, kanka yana jin wani lokaci ke ji raɗaɗi? Kan ne ƙafa ne kawai ke ciwo ko duka jiki? Duka jiki, saboda abu ne guda ɗaya. Amma idan ka ce kai wannan ai hannuna ne kawai ke ciwo, ba ruwan sauran abu, shi ya yarda? Shi jikin zai yarda cewa haka ne? Yana nan yana amsawa ko yana tasirantuwa da wannan abun. So haka ya kamata mu zamto yan uwantaka a cikin al'umma. Idan ka ga an cutar da wani, kada ka yi murna, saboda gobe yana iya zuwa wanda ya cutar da wanda ya cutar da kai. Ko wanda kake da saɓani da shi ne aka cutar da shi, ka nuna baka yarda ba, a nan an saɓa, an yi mashi rashin adalci. Ka nemi zamowa mai adalci ga wanda yake ƙinka da wanda yake son ka, kowa ka yi mashi adalci. Kuma da wannan ne sai ka zamo Bahusaine na gaskiya, sai ka zamo ka amsa cewa lallai ɗin ka yi Bahusaine ɗin ne, ba kuma Bayazide ba ko kuma mai goyon bayan su. Yin shiru akan zalunci shi ma menene? Yadda da zalunci ne. Al-Imam Hussein alaihi salam yana da yanayin da zai iya zama shi kaɗai, da shi da iyalin shi su more rayuwa. Saboda idan ya miƙa ma Yazidu mubaya'a, me zai yi? Ƙila za a ce ga ɗan wani abu ka zauna ka yi rayuwanka, ka ci gaba da rayuwanka, ai ta ɓanna. Zai iya yin haka. Abin da yake samu a rayuwar shi ya ishe shi ya ci ya sha ya yi rayuwa mai kyau. Amma me yake kallo? Al'ummansa. Baya kallon kansa shi a matsayin shi, yana kallon al'umman ne gaba ɗaya, yana kallon addini ne gaba ɗaya. Don haka ne shi ya yarda ya sadaukar da duk abin da yake da shi, da matansa da 'ya'yansa, yaro ɗan watanni da bai wuce 6 ba a kashe. Wannan sadaukarwan duka yana nuna menene? Kula da al'umma. Ya damu da al'ummansa, al'ummansa na gabansa. Kada ka zamo kai mutum ne wanda kake ganin kawai kai idan kai ka samu kowa shi kenan. Ko akwai mutane irin wa'innan ko idan shi ya samu abu kowa ya rasa, ba ruwana da kowa, kowa ya yi rayuwan shi, kowa ya yi yanda yake so, ni zan yi yanda nake so, saboda ni yanzu ina cikin wadata. Amma kuma gobe idan ya faɗa cikin yanayi mummuna, shi ma yana so wani ya taimaka mashi. Amma kuma a lokacin da ya samu shi kaɗai ya kula da kanshi, shi ya damu da kanshi, bai damu da al'ummansa ba, bai damu da yanayin da take ciki, bai damu da kowa ba. Wannan ba hali ba ne na Husainawa, ba hali ba ne da ya kamata ya zamo mu muna da shi. Ya kamata mu ji cewa mu jiki ne guda ɗaya. Dukkanin abin da ya shafi al'ummanmu ya shafe mu, dukkan abin da yake cutar da ita ya cutar da mu, duk abin da zai amfanar da ita ya amfanar da mu. Kallon mu muna yi saboda menene? Saboda Allah ko? Saboda Allah shine zai biya ka akan wannan. Idan dan duniya ne za ka iya samu ka rasa, zai iya zamowa ma baka same shi ba ko? So amma idan ya zamto muna kallon lahira, muna kallon Allah, muna kallon sakamakon da ya tanada ma masu Kawo gyara, to za mu iya sadaukar da lokacinmu da dukiyanmu da duk abin da Allah ya bamu, kamar yadda Al-Imam Hussein alaihi salam ya yi domin kawo gyara a cikin al'ummarmu. Kamar yadda na ishara cewa ɗaya daga cikin sharaɗin shine ka gyara kanka, ko? Lokacin da baka iya gyara kanka ba, ba za ka iya gyara wani ba. Sharaɗi na biyu shine ka zamo kana yin abin da kake yi bisa basira, kana yin tunani, kana kallon ƙarshen wannan abin da nake yi ina zai kai ni, ko? Wannan abin da na faro yanzu, wannan tafiyan, me zai kai ni gare shi? Ƙarshen shi zai kai ni ga abin da Allah yake so ko ba zai kai ni ba? Saboda mutane iri-iri ne. Wani mutumin za ka ga yana son ya yi gyara, ya san gyara, yana son ya yi, sannan kuma yana yi. Wato ya san gyara yake yi kuma yana yin gyaran. Akwai wanda kuma la, shi ya san ɓanna yake yi amma yana son ya ce me gyara yake yi, sai ya ɓoye ce ai gyara yake yi. Ƙur'ani ma ya ba mu misalin irin su, ko? Suna ɓarna ne amma mene sai su ce gyara suke yi, kuma sun san ɓarnan suke yi. Wasu kuma la, su suna son su yi gyara ne, niyyansu menene? Mai kyau ne, amma saboda rashin basira za su yi aiki mai
Mummuna.
mummuna, sai ya zama ya yi akasin abin da suke so. Niyyansu shine su yi aiki mai kyau, amma natijan da zai samu natija ne wanda yake mai akasin abin da suke so, saboda kila ba su yi shi bisa basira ba, ko? To wannan wani abu ne wanda yana da kyau mu kula da shi, yana da kyau mu lura da shi. Wannan shine zai sa mu amsa sunan cewa mu Husainawa ne, mu masoya al-Imam al-Husaini ne alaihi salam, kuma wanda suka sadaukar da rayuwansu domin abin da ya sadaukar da rayuwansa a kai. A nan za mu tsaya, insha Allah za mu komo gare ku, mu je daga gare ku cewa me kuka fahimta dangane da abin da muka faɗi na gyara. Wa zai yi magana?
Idan za mu yi abu, mu fara yin tunani.
Mu fara yin tunani. Kyautata tunaninmu shine zai zamo sanadiyya na kyautatan ayyukanmu, ko? To mun gode. To.
Mu fara gyara kanmu kafin mu gyara wasu. Saboda idan ba mu gyara kanmu ba, ba za mu iya gyara wasu ba.
Yawwa, sharaɗin gyara mutane ko sharaɗin gyara al'umma ko sharaɗin gyara ko me ya zamo kana da masaniya akan kanka, ka gyara kanka, wannan ne zai iya baka daman ka gyara wani ko ka gyara al'umman. To mun gode. Sai Muhammad Mustapha, Malam na.
In za mu yi abu, mu fara ganin ƙarshen abun me zai faru.
Na'am.
Sannan sai mu yi.
Yawwa, shine kallon, kada mu kalli farkon abu, ko? Da yawan farkon abu bayi da muhimmanci sosai kamar ƙarshen shi. Wannan aikin duk da nake yi, ina zai kai ni? Zai kai ni ga samun kyakkyawan natija ko kuwa la? Shine abin da ya kamata mu yi tunani, ko? Idan ya zamo abin da zai baka natija ne mai mummuna, kar ka yi. Ko kuma zai baka kyakkyawan natija a ganinka amma na wani ɗan lokaci. Misali wanda yake sace dukiyan al'umma, kamar yadda muke gani, wani ya sace dukiya mai yawa. A ganin shi me yake yi? Yana da wayo, ko? Zai samu natija, zai samu kyakkyawan gida da mota da kaza da kaza. Amma a ƙarshen ƙarshe idan ya kalla lahira, zai haƙura da wannan ko kuwa in yana da dubara, yana da basira, ko kuwa ba zai haƙura ba? Ya haƙura. To wannan haka ya kamata mu zamo. Wannan shine zai zamo mun amsa cewa mu Husainawa ne na gaske. Allah ya ba mu ikon ya zamto mun ɗabbaka abin da muka ji. Zai zamo mun dasa aya nan, lokaci ya yi mana halinsa, sai a zama na gaba sai ya zamo mun ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu dasa aya a nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah zai zamo a shiri na gaba. Mun kasance tare da ku domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa tare da mu.